Godiya ta har kullum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Fatan alkhairi ga dukkanin 'ya'yan musulmai a ko'ina suke. Allah kai mana shiri na musulunci. Addu'a ta kuma har kullum ga ƙasata take a bar alfaharina. Godiya ga Allah da ka kawo mana zaman lafiya. Ka kunyata masu son ganin sun saka mu a cikin kunci da uƙuba da gararin rayuwa. Ya Allah, ka karya lagon bayan masu burin ganin sun cunkusa wa ƙasata, sun tarwatsa ƙasarmu. Mu ba mu san su ba, Allah ka san su. Ya Allah, ka san su, ka kakkarya su. Ya Allah, idan ba mu san su ba, ka san su. Allah, kai musu mugun kamu. Ya Allah ɗifu, ya Alhayyu, ya Alƙayyum. Allah, kai mana maganin su don arzikin manzanka Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Godiya gare ku masoyana. Allah ya haɗa fiskokinmu da alheri. Amin summa amin. Na gode sosai. Allah ya haɗa fiskokinmu da alkhairi gidan aljanna. Haka zalika kuma ina kai godiya ta ga Allah mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kawo muku wannan ɗan littafi. Tsira da amincinsa kuma su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Wannan kenan. Mu ma 'ya'ya ne, littafi na uku. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. A littafin da ya gabata, darasinmu kun je inda muka kwana. To da yardan Allah za mu ɗora daga nan wajen da muka tsaya. Ya yage fuskar da take sanye a fuskansa, Surayya ta yi wani irin razana ta miƙe tsaye cikin rawar jiki ta nuna shi da ɗan yatsa. Bakinta na rawa da shashshekar kuka, ta kasa furta komai, ya sa ɗan yatsarsa a bakinsa tare da ce mata shi. Alamar ta yi shiru, ta sa hannuwanta biyu ta rufe bakinta da shi tana karkarwar tsoro. Daga ganinta a firgice take, tana ƙoƙarin fita daga hayyacinta. Ummimi ta riƙe ta tana jijjiga ta, menene haka Surayyat? Kin san shi ne? Me haɗin ki da shi? A ina kika san shi? Me alaƙar ki da shi? Ya wani daka wa Ummimi tsawa, ke yarinya, ki kula kada ki yar mini da yarinyata. Domin duk duniya babu abin da nake so da ƙauna sama da wannan yarinyar. Duk duniya ba ni da kowa banda wadda ya wuce ta. Cikin rawar murya mai kuka ta ce, ƙarya kake yi, ba ka da ‘ya a wajena. Ta yaya za ka samu ‘yarka a hannuna? Alhali ni ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba. Babu wata alaƙa da ta taɓa shiga tsakanina da kai. Ta yaya kake tunanin kana da ‘ya a wajena? Ta yaya za ka bani ajiyar ‘ya? Bare ka zo neman ta a wajena. Ya daka mata wani uban tsawa, ke ki nutsu yarinya. Kada ki kawo mini zancen banza. Ko kina so ki rena wa kanki hankali ne? Ko kuma a tunaninki baki gane ni ba ne har kika ganni kika firgita? Da baki gane ni ba, ta ya za a yi ki ganni har ki firgita? To idan ma baki gane ni ba, ki nutsu ki je ni, ni ne ɗan fashin da na je gidanku na yi muku fashi. Ni ne kuma wadda a wajen yin fashin na yi miki fyaɗe, tun daga wannan lokaci har kika samu ciki. Wannan yarinyar da kika haifa ita ce ‘yata da kika haifa. Cikin rawar baki da rawar murya ta ce, waye ya gaya maka? Wacce ta samu aikin ita ta gaya mini, wato matar babanki ita ta sa muka kashe babanki kuma muka yi miki fyaɗe. A halin yanzu na zo karɓan ‘yata, sai dai ina so ki bani ‘yata. Yanzu daga gaba ɗayanku zan tafi, har ma da ita wannan Ummimin, domin dukanku kuma ‘ya'yana ne marasa galihu, don haka za ku yi min amfani. Ɗiban ku zan yi, kuma ina so ku sani idan na ɗibe ku ba zai zama matsala ba.
Saboda ba wani wanda zai tuhume ni. Lallai kam yau ake yin ta. Kun ji dai yadda labarin namu ya koma. Labari ya yi zafi. Don haka mu je zuwa a cikin littafin Mu Ma 'Ya'ya Ne, littafi na uku, don jin yadda za ta kasance. Don haka zan kwashe ku, zan zo na tafi da ku. Za ku zamo a cikin yaranmu. Za mu koya muku dabaru na yadda ake yin fashi. Za ku ƙware sosai, ku iya salo, ku iya shiga ta ɗamewa da saka riga da wando, da yadda za ku koyi saka kayan ƙarfe a jikinku. Ko da an kawo muku harbi ma ba zai taɓa samun ku ba. Cikin hanzari Ummimi ta miƙe ta ce, kai saurara mana, ƙarya kake yi, mun fi ƙarfinka da kake ganin mun nan. Domin muna tare da Allah ne, baka isa ka cutar da mu ba. Allah ba zai taɓa baka nasarar da za ka cutar da mu ba, na gaya maka. Ya daka mata tsawa, ke saurara yarinya, wace ce ke har kin isa ki ja da magana ta? Yaushe aka haife ki? Yaushe kika zo duniya? Waye gatanki? Waye san ki? Waye tsaya miki? Cikin isa da rashin tsoro ta ce, Allah, Allah shine gatanmu, da shi muka dogara kuma shi ya tsaya mana. Ko ina muna tare da Ubangijinmu, wadda ya shiryar da mu, kuma shi zai kare mu daga sharrin ire-iren ku azzalumai. Yarinya kuma ba za a baka ba, baka da iko da ita, domin ka samar da ita ne ta hanyar cutarwa da zalunci. Kuma ina so ka sani, wallahi, wallahi Ubangiji ba zai taɓa barin ka ba, saboda zaluncin da kuka yi wa waɗannan bayin Allah. Ko kuka shiga har gidansu kuka yi musu fashi, kana kuka harbi mahaifinta, kuma kuka yi mata fyaɗe a gaban mahaifinta. Baƙin cikin hakan ya sa zuciyarsa ta buga ya mutu. Cikin ikon Allah kuma ciki ya shiga jikinta. Tunda mahaifinta ya ga wannan baƙin ciki ya tayar masa da ciwon zuciyarsa ya mutu, wadda ta hakan ne ya sanadiyar rasa rayuwarsa. Ku kuka kashe shi, kuka tsunduma yarinyar nan cikin halin kunci da maraici da wahala. Ga tsohon cikin da ke jikinta, ga takura daga matar babanta, ga laulayi da wahala, ga wahala da yunwa, duk bata barta ba. Ranar da take wahalar ciwon naƙudan, matar ubanta ta fito daga gida ta ɗora mata girkin dare da share-sharen da take. Ta banko ɗakinta tana mata masifa, ba za ta zo ta yi mata shara da kuma karin break ba. Ta zo ta tarar da ita a halin naƙuda, wai sai cewa da take yi idan ta haihu ta tabbatar ta gyara ko ina kafin ta dawo, saboda tsabar rashin imani, saboda ba za ta iya zuwa ta ci karo da ƙazanta ba. Bata dubi halin da take ciki na wahala da zafin naƙuda ba fa, ta yi tafiyar ta ta bar ta ita kaɗai a gidan, wato in za ta mutu ma ta mutu. Allah shi ya kawo mata agaji da ɗauki, da ba don haka ba da tuni bebin ma ta mutu a ciki. Ta sha matuƙar wahala da gwagwarmayar rayuwa sakamakon gidan da matar ubanta ta sayar, kwananta ɗaya da haihuwa, waɗanda suka sayi gidan suka takura mata suka fitar da ita, sai ta bar gidan tunda sun riga sun saya, babu yadda za ta yi. Haka ta fito daga gidan har Allah ya kawo ta nan gidan marayu gatanmu. Ta zube ƙasa tana kuka. Ku yi haƙuri, ku tausaya mana, ku dubi halin da muke ciki na rashin gata da sanin inda wani namu yake. Ka yi haƙuri ka ƙyale mu a haka, ka bar mu a yanda Allah ya tsara mana rayuwarmu, mu ji da ita a haka. Idan ba za ka ƙyale mu ba, to gwanda ka kashe mu kawai gaba ɗaya, ka tafi akan ka tafi da mu ka ɓata mana rayuwarmu, ka zalunce mu. Ya ɗaga mata hannu yana cewa, ya isa, ya isa, ya isa haka. Kada ki ƙara min maganar na kashe ku. Ta yaya zan kashe ku alhali duk duniyan nan bani da kowa wadda ya wuce wannan bebi ƴata ɗin, duk da bata zo duniya ta hanyar sunna ba. Ina mata ƙaunar da duk duniya babu wadda yake wa irin ya irin wannan. Ta yaya zan kashe Surayyat na mayar da ‘yata marainiya? Ba zai yiwu ba. Zan so bebi ta tashi marainiya ba, babu uwa, ba zai yiwu ba. Gudun kada na nan gaba ta haɗu da matsala. Ba zan cutar da ita ba, gudun kada nan gaba ta haɗu da matsala irin ta uwarta.
Dole dai tafiya zan yi da ku, domin hankalina ba zai taɓa kwanciya ba idan bana tare da ‘'yata Baby. Ummimi ta miƙe ta fita da Baby a guje a hannunta. Ya bi ta da gudu zai damƙo ta, Surayya ta sa ihu tare da cewar, "Ɓarawo, wayyo Allah, ɓarawo!" Da ya ga za su tona masa asiri, sai ya yanke ya cikin ciyayi ya gudu ya silale ya bar wurin. Suka faɗa ɗaki suna haƙi. Surayya ta zauna ta kifa kai a gwiwarta ta fara kuka. Ummimi ta dafa ta tare da cewar, "Ki yi haƙuri, ba kuka zaki ba." Ta ce, "Ummimi, dole zan yi kuka tunda ɗan fashin nan ya gano inda nake. Na shiga uku. Ya san kuma fyaɗen da ya mini na samu ciki har na haihu. An kai masa labari na haifi ya, har ma gashi ya yi ikirarin ɗauke mu. Ina hankali na zai kwanta da waɗannan mugaye a cikin rayuwata? Ummimi, ya zan yi da rayuwata?" Haba Surayyat, kuka fa ba naki bane. Wanda yake cikin irin wannan matsalar bai kamata ya rabu da addu'a ba. Kullum ki kasance gaban Ubangiji kina kai wa Allah kukanki. Ubangiji shi zai ji kanmu ya magance mana kowace irin matsala, amma ba mu isa mu yi wa kanmu magani ba. Haka ne, na gode, Allah ƙara tsare mu ya ƙara zama gatan mu. Ta ce amin. A gefe guda kuwa, Saminu ya kasance yana ɗaya daga cikin tashin hankali domin babu Mariya, babu ‘ya'yansa. Yana tsoron zuwa gidan marayun nan saboda me zai zo ya ce wa mama, me zai kuma tarar. Yana tunanin yarjejeniya da gargaɗi ne wadda ba a yi masa ba, wanne ne babu. Amma ya sa ƙafa duk ya ture wannan yarjejeniya da gargaɗin. Kana ya wulaƙanta Mariya. Mariya ko mai haƙuri da tawakkali, ga ladabi da biyayya, ga tsafta, ga ta da kyau. Kullum cikin kwalliya da wanka za ta yi ta tashin ƙamshi. ‘Ya'yansa kullum tsaf da su saboda yadda take kula da su, take gyara su. Ba za ka ce kwanika take yi ba saboda yadda take kula da kanta da ‘ya'yanta, har shi ma mai gidan tana kula da shi. Gidansa kullum a share ƙalƙal, ba ta gajiya da gyaransa, saboda duk wanda ya zauna a hannun mama shugaba to tabbas sai ya koyi tsafta da gyaran waje da iya kula da kai, saboda yadda kullum gidan mama yake, idan kuma aka yi la'akari da yadda gidan Maryam ɗin ma yake a tsaftace. Saminu yana nan yana ta bulayin yawon neman Mariya da 'ya'yansa, ko ina zuwa yake yi, duk da dai ya san ba wani waje suke zuwa ba, tun da dai babu labarin tana hulɗa da kowa, ya hana ta hulɗa da kowa. Ya juyo da kan motarsa zuwa gida a gajiye. Ya shigo harabar gidan, ya ajiye motar, ya fito ya shigo gidan kace-kace da shi. Ya tarar da gidan kace-kace da takardu, shara lodi-lodi, ledodin indomi, ɓawon ayaba, ɓawon lemo da kankana, duk su suka cika masa tsakar gidansa. Wasu sun bushe, domin tun da Mariya ta bar gidan har yanzu bai sake ganin tsintsiya a gidan ba, bare ya yi tunanin za a yi shara. Duk abin da ta ci a nan tsakar gidan za ta watso, ita kuma bata san ta ɗauko tsintsiya ta share ba. Ya kalle ta ya yi tsaki, ya yi sallama, shiru ba a amsa ba. Ya ɗaga labulen ɗakin ya shiga, ƙafarsa sai akan fitsarin da aka yi akan kafet. Shi yasa yanzu kullum ɗakinta in ban da zarni babu abin da yake. Tun washe garin ɓatan matarsa da 'ya'yansa, ta kwaso 'ya'yanta guda biyu mata, da mai shekara 4 da mai shekara 2, gaba ɗayansu fitsarin kwance suke yi. Duk sun jiƙa mata kafet da katifa da fitsari. In ban da zarnin fitsari babu abin da ɗakin yake yi. Yau satin su 2 a gidan. Yayyo baya ya sa ruwa a ƙafarsa ya ƙwala mata kira. Shiru bata amsa ba. Ya gewaya zuwa ta gefe wurin fitsarin, tana rungume da 'ya'yanta kan gado suna bacci. Jikinta jangar da fitsari, hali sama ƙaramar 'yarta ta yi mata fitsari. Gaba ɗaya sai ya ji tsananta da na 'ya'yanta ta yi mugun kama shi, ya bubbuga jikin gadon nan, ta tashi tana miƙa babu salati, ta ce masa, "Har ka dawo ne?" Ya ce, "Na dawo."
Ya yi waje yana cewa, ki taso ki kamin abinci. Ta fito tana cewa, ni ban yi girkin abinci ba. Indomie na dafa mana ni da yarana muka ci. Ya ce, ni kuma me kika girka min kika ajiye min kenan? Ta ce, 500 fa ka bayar na yi cefane. Sai naman miya da na dafa mana shinkafa da miya mun cinye kuma. Yanzu suka ce mini indomie suke sha'awa. Shine na ba su ragowar canjin suka siyo guda huɗu na dafa mana muka ci. Ya ce, ni da gidana, shinkafa ta, komai nawa, kuma na ɗauki 500 na baki kuɗin cefane. Kun cinye baki ajiye mini ba saboda ‘'ya'yanki. A'a, ya kake min wani maganan banza ne, ka ji mutum. Zan bar ‘'ya'yana da yunwa ne? Kai ma saboda Allah, ka san dai 500 ta yi kaɗan. A siyo nama da kayan miya, kayan miyan ne suke da tsada. Miyan ba ta da yawa, zan ba wa ‘'ya'yana gaya ne? To shi yasa ma miyan ta ƙare, naman ma ya ƙare. Ya ce, lallai kam kin kyauta azzaluma, amma ina jiye miki. Ni na ajiye shinkafa a gidana ko? Idan na ajiye ki ce Mariya tana kwashe min tana sayarwa, alhali na san ba halinta ba ne. Haka na daka na biya ta take na daina ajiye buhun shinkafan nan. Matana da ‘'ya'yana suka yi ta fama da izarin yunwa. 400 da nake bata kika ce tana ragewa ta yi yawa ta kai wa malamai. Da na dawo bata 200 babu abin da za ta yi musu ta sanadiyar mugun hali da kika sa ni. Ulsa ta yi mata mugun kamu, kika zuba mata ɓawon ayaba da tarkacen ƙazantanki. Ta zo ta faɗi a kai, kika yi mini sanadin cikin da yake jikinta ya fita. Wahala ta sa ta ta gudu, ‘ya'yana ma ban san inda suke ba. Amma ke kika je kika kwaso ‘ya'yanki kika sa na siyo muku buhun shinkafa. Kullum sai na baki 500 na cefane. Amma ki girka abincin ku cinye da ‘ya'yanki, ba za ki zuba min ba. Kullum ina yawo na sayan abinci da neman kuɗi. To kisan ina so ki sani, wallahi na gaji, ki mayar da su gidan ubansu. Ba zan yi wahalar ‘ya'yan wani ƙato ba, ba zan yi wahala da ‘ya'yanki ba. Ni kin kassara min nawa ‘ya'yan da rayuwata, sannan kuma a ce in kula da ‘ya'yanki. Ta miƙe ta dire ta tafa hannu tare da tsalle ta ce, wallahi baka isa ba. Ba ruwana da ‘ya'yanka, babu ruwana da matarka. Allah ya sa kai ka kwashe su ka fita da su, daga nan baka da su ba, idan ma sayar da su ka je kai, wannan kai ka sani, babu abin da ya dame ni. Ni dai ni da ‘ya'yana babu wanda ya isa ya raba ni da su. Don haka wannan matsalar ka kai ka sani. Ya fice bai ce mata komai ba, ya ɗauko mota ya nufi gidan marayu. Har sai da ya kusa zuwa ya ga ba zai iya ƙarisawa ba. Da wani ido zai kalli mama, me kuma zai ce mata? Ya gangara gefe ya faka, ya kifa kansa kan steering mota yana ambaton Allah a zuciyarsa. Ya daɗe a haka sai da ya ji cikinsa na ƙugi saboda yunwa, don yau ko karyawa ma bai yi ba. Yana ta bulayin neman inda zai samu ko da labarin ‘ya'yansa da matarsa ne. A haka ya koma gida, ya shiga kicin ya tafasa ruwan shayi ya haɗa da madara da biredi ya sha. Ya shiga ɗaki tana bacci rungume da ‘ya'yanta. Ya sa hannu yana tashinta ta ce, meye ne za ka dame ni? Ina buƙatar ki kusa da ni ne. Ta ce, buƙata wace irin buƙata? Ina buƙatar haƙƙina na aure mana. A nan wajena, ina ka ga inda za ka kwanta har ma ka samu wani abu na haƙƙinka? Ko kuma kana son yarana su farka ne ka lalata musu rayuwarsu tun yanzu? Ni ma ba zan iya kwanciya a cikin ƙazanta da kuma ƙazaman ‘ya'yanki masu shegin fitsarin kwance ba. Ki taso mu wuce ɗakin Mariya. Ta ce, tabɗija. Na tashi na bar ‘ya'yana su kaɗai a ɗakin nan. Na bi ka wani waje mu je mu kwanta. Ba zai yiwu ba. Allah ya sauwaƙe. Ba yadda za a yi na tafi na bar ‘ya'yana su kaɗai a ɗakin nan. Eh, lallai yau ake yin ta. Kina nufin kin daina bani haƙƙina na aure kenan? Ta ce, eh to, Idan ma ban daina baka ba dai, to ba zan zo yanzu ba. Gaskiya ba zan bar yarana wani abu ya same su su kaɗai ba. Ta mai da kanta ta kwanta ta rabu da shi. Takaici ya kai takaici, ya ishe shi, ya fito ya bar mata ɗakin. Da safe ya sammako ya fice ya nufi garinsu. Yana shiga gidan yaran suka ruɗe, ga yaya, ga yaya. Matar da take surfe ta riƙe taɓarya tana murmushi, ya durƙusa gabanta tare da cewar, "Goggo, ina wuni? Rabonka da gidan nan shekara ɗaya har da watanni kenan." Ya ce, "A yi haƙuri goggo, ina Baffa?" Ta ce, "Yana ɗakinsa." Ya ajiye mata tsarabar da ya yi musu, ta ce, "To, an gode." Ya sashi ya shiga ɗakin Babba yana mai sallama. Babba ya amsa. Ya durƙusa a gabansa ya gaishe shi ya ce, "Anya Saminu, kana da hankali kuwa? Ka watsar da zumunci? Kana ganin saboda ba mu da shi ko? Babu wata ranar da za mu yi maka. Rabonka da garin nan yau shekara ɗaya da watanni kenan tun da ka zo ka gaya mana maganar ƙarin aure da za ka yi. Muka je ranar ɗaurin aure, tun da yarinyar nan ta shiga gidanka, baka ƙara zuwa inda muke ba. ‘Yan uwa sun je, ko da sun je, sai dai ta yi musu wulaƙanci da korar kare. Saboda ga su sun zo ‘yan ƙauye ne da su, kada su zauna muku a gida. Ka ba ta dama tana wulaƙanta ‘yan uwanka. Ka sake ba ta dama tana wulaƙanta uwar gidanka, uwar ‘ya'yanka da ‘ya'yanka duka. Suka dawo suna gaya mini abin da ta yi musu. Su ma suka yi fushi, suka ce ba za su ƙara zuwa inda kake ba. Saboda kai da kanka ka ba da dama a wulaƙanta su." Ya ce, "Baffa, ka yi haƙuri, wallahi tun da na yi auren nan nake cikin rikici. A halin yanzu ban san inda kaina yake ba, wasu abubuwa duk ban san ina yin su ba. Yanzu haka Babba, yau kwanaki 6 kenan ban san inda matata da ‘ya'yana suke ba." Babba ya tashi zaune daga kishingiɗen da yake, "Wani irin zance kake wannan marasa kan gado? Baka san inda suke ba kamar yaya? Ina suka tafi, ina ka kai su?" Saminu ya fara kwashe labarin komai da komai na kuntatawa da takura da azalzalar Mariya da suka rinƙa yi shi da amaryarsa. Babba ya yi salati tare da cewa, "Ka yi sakaci da wauta Saminu. Mace ta shanye ka, ta gama da kai, ta lalata maka rayuwa. Ka ji kunya. Kuma kana zaune tsawon waɗannan kwanaki baka san inda iyalinka suke ba." Ya ce, "A'a, ina tunani suna gidan marayun nan ne. Domin na je makarantar yaran ya fi a ƙirga, an hana ni na shiga makarantar ma, saboda ina so in ga ko da yaran suna zuwa makaranta. Amma hukumar makaranta ta hana ni, don in na san inda suke, to don san inda umman tasu take. To an hana ni shiga makarantar. Wannan shi ya tabbatar mini da zargin da nake yaran suna zuwa makaranta. Kuma na sha zuwa ƙofan gate ɗin makarantar idan an tashi na tsaya ko zan ga yaran. To da yake akwai motar makaranta da take mai da yara gidajensu. Na kasa ganin yaran tun da zuge gilashin motar makarantar ake, baka ganin waɗanda suke cikin motar sai dai su su ganka. Na rasa yadda zan yi Baffa." Baffa ya ce, "To yanzu dole can gidan zaka je, gidan nasu, idan aka yi dace suna can, ni sai na je na yi maka bikon matarka da kaina. Tunda Mariya tana da kirki da mutunci da sanin darajar ɗan adam. Tana da daraja, tana ba wa ‘yan uwanka daraja, tana son mu. Kafin ka yi auren nan, duk lokaci sai ta sa kun zo kun gaishe mu, da kuma alherinku da ita da ‘ya'yanku duk suna zaga dangi, amma yanzu babu ku babu labarinku. Ni dama na san za a rina, ba a banza ba rashin zuwanku. Za mu miƙe tsaye mu taya ka da roƙon Allah da addu'a. Zan kuma sa malam nawa ma ya yi maka rubutu na karya sammu da asiri. Ko me aka yi maka zai karye ya bar jikinka. Na gode Baffa, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Na ce, Saminu, na gode, amin. Ni ba zan bayar da kai ba.
Ko me za ka yi, ba zan yarda kai ba, sai dai na nema maka shirya. Ni da mahaifinka mu kaɗai iyayenmu suka haifa, suka rasu suka bar mu. Mahaifinka ya mutu a hannuna ya bar min kai. Ta yaya zan watsar da kai? Yaushe zan bari rayuwarka ta lalace? Ya miƙe ya tashi. Tashi mu je wajen Malam Audu. Su Audu an ji jiki. Goggo ta ce gashi an kusa ƙare masa abinci mai dahuwa irin tasu ta 'yan binni. Ai da ka bari ya ci. Ya ce a'a Goggo, bari dai mu je mu dawo. Ta ce to. Suna zuwa wajen Malam Audu, babba ya yi masa bayanin komai da komai abin da ke tafiya. Duka bai ɓoye masa ba yadda Saminu ya masa bayani. Malam Audu ya ce sakaci da rashin addu'a shi ya jawo haka. Take ya masa tofi a ruwa ya bashi ya sha. Yana shanyewa ya ce ya je gida babba, yanzu za a kawo masa rubutu da ganyen magarya na karya sammo ne. Idan ya sha ya shafa sauran a jikinsa. Zai yi haka har kwanaki 7. Saminu ya risina ya yi godiya. Ya ciro kuɗi daga jikinsa ya ajiye masa sadaka, ya koma gidan babba ya ci abinci. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa ya kawo masa rubutu da aka haɗe shi aka baɗe da garin ganyen magarya. Saminu ya sha rubutu ya shafe jikinsa. Yana gama sha kuwa ya ji jikinsa ya wani irin wani yam-yam, ya wani irin dum kamar tafiyar tsutsa ya fara ji a jikinsa. Ya miƙe zubur, babba bari na koma domin na je gidan su Mariya. Shikenan, ka yi ƙoƙari gobe ka yi sammako kamar yau ka zo ka sha rubutunka. Ya ce to babba na gode. Ya ba su kuɗi shi da goggo, ya ba wa yaran gidan kuɗi suka raba. Suka yi ta murna, jikokinsu babba ne da goggo. Lokacin da Saminu ya zo ko ganinsa bai shiga ba, gidansa bai wuce ba, gidan marayu ya wuce, zuciyarsa tana bugu tare da dukan uku uku. Haka ya rinka karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyarsa har ya samu ƙarfin shiga gidan. Ya yi fakin gefe ɗaya, ya fito kai tsaye ya shigo, bakinsa na riƙe da addu'a. Yana shiga ya tarar da su Ummimi a zaune a harabar gidan akan wata faffaɗan darduma tana yi wa yara wasan ‘yar burum-burum. An ɗaure wa ɗaya ido, sai ta yi saurin zunguransa ana kaucewa, yana ta lalubawa bai ji kowa ba. Sai kuma zungurinsa a sake zunguransa ta baya, suna ta dariya ya kasa kama kowa. Ummimi tana dariya suka haɗa ido da Saminu. Ai nan take dariya da fara'ar da ke fuskanta suka ɓace, ta wani haɗa rai a zuciyarta ta ce gwanda da Allah ya sa Anti Mariya ba ta wajen nan, bare ma har ya ganta ya ji daɗi. Ya yi mamakin yadda Ummimi ta watsar da lamarinsa kamar bata taɓa sanin shi ba. Yarinyar da in ta gansu ita da Mariya za ta yi ta tsalle da murna, tana murna ta kankame Mariya har ƙasa take durƙusawa ta gaishe shi. Ya ce Ummimi baki ganni ba ne babu magana? A ciki ciki ta amsa, na ganka mana, sannu da zuwa. Ya ce ina Mariya? Mariya kuma? Ban fahimce ka ba. To shikenan, Mariya ban san inda take ba. Ya ce mama fa tana ofis ɗinta. Ta faɗi haka a taƙaice cikin gajiyawa da maganar da yake mata. Ya kaɗa kai ya shiga ofis ɗin. Ita kuwa Ummimi ne ta raka shi da wata muguwar harara. Ya yi sallama a ofishin, ta amsa tare da masa izinin shigowa. Yana shigowa zube gabanta ya gaishe ta, ta ce a'a, ba na buƙata, ka riƙe gaisuwanka, ni kuma asuwa da zaka gaishe ni. Abin da nake buƙata a gare ka, ka bani takardar sakin Mariya, ka je ka zauna da 'yar masu galihu, ya ta halak, ka bar min shegiyata a nan, 'yar tsintuwa, 'yar kwararo, ni zan riƙe abina. Wannan kenan har yanzu daga littafin Mu Ma 'Ya'ya Ne. Littafin Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda nishaɗantarwa, faɗakarwa da ilmantarwa, wa'azantarwa. Sai dai ina mai yi wa Allah godiya da ya sa ban nemo ka ba, bare kuma ka ce tallan Mariya na kai maka. Kada ma ka manta da irin wahalhalu da gwagwarmayar da ka sha kamin neman a wajen neman auren Mariya.
A yau da ka auro wata a gaban iyayenta shine ka samu damar wulaƙanta Mariya ka tozarta da ita. To ina so ka sani, ka je ka kawo min takardar sakin Mariya. Idan ba haka ba za ka sha mamaki. Tun muna shaida juna, ba zan bar haƙƙin baiwar Allah nan ya tafi a haka ba, zan bi mata haƙƙinta. Ka jira sammacin kotu. Ya zauna a ofis ɗin nan yana magiya, don Allah shugaba, ki taimaka mini, na san yanayin da nake ciki, na san ke mai adalci ce, duk abin da za a yi akan adalci to za ki yi shi. Wallahi na yarda da kowane irin hukunci da za ki yi mini, na cancanci ki mini ne, domin ni na jawo wa kaina. Amma don Allah ki taimaka, ki tallafa mini, kada ki raba ni da Mariya. Ta nuna masa hanyar fita daga ofis. Tashi kai waje, ina jiran, tashi ka je, ina jiran ka, ka kawo min takardar sakin Mariya. Ya zuba gwiwa bibbiyu yana magiya, ki yi haƙuri, ki yi min rai mama, wallahi ba yin kaina ba ne, sakaci da addu'a ne ya jawo mini haka, har mace ta mallake ni. Yanzu haka wallahi daga garinmu nake gurin babba, ana yi mini rubutu da magunguna da addu'a na karya sammu. Wallahi mama, tun ran da Mariya suka taho gidan nan nake son tahowa domin na biyo sawunsu, amma na kasa ƙarisowa saboda fargaba da faɗuwar gaba. Sai yau da aka yi ta min maganin nan na samu ƙarfin zuciya. Kai wannan fa ta shafa, ka tashi ka fice ka bani waje. Mama, ki yi haƙuri, ki dubi girman Allah. Na ce ka fito, ba za ka fita ba ne? Ya miƙe yana ƙara risinawa. Allah ya huci zuciyarki mama, ki ƙara haƙuri. Ta daka masa tsawa, ka fice ka bani waje. Ya fito yana warware ido ko zai hango Mariya da 'ya'yansa. Ummimi da komai a kunnenta aka yi, ta yi ciki da gudunta ta samu Mariya a ɗakinsu ta faɗa jikinta. Anti Mariya, Anti Mariya, Anti Mariya, abban su Imam ya zo. Ta yi wani tsaki ta ture ta gefe ba shiri, to ina ruwana da zuwansa? Allah anti ya zo. To me kika je yake cewa mama, wadda ta saurare shi ma bata kore shi ba? Ta kore shi, ta yi ta yi ya ƙi fita, ya zube yana ta roƙo yana mata magiya. Sannan da ƙyar ta saurare shi, ta kwashe duk yadda aka yi ta gaya mata. Yanzu ma na baro shi yana ta dube-dube ko zai ganki ko ‘'ya'yansa. Ta ce wannan kuma shi ya sani ya ƙarata. In Allah ya yarda lokaci ya yi da wahala ta za ta yanke na aurensa. Ummimi ta ce haba Anti Mariya, ni kuwa gani nake yi a kalaman nan nasa duk abin da ya miki ba a cikin hayyacinsa ya miki ba, ba a san ransa ba ne. Me zai hana ba za ki daure ki ci gaba da addu'a, ki koma gidanki, ki rungumi 'ya'yanki, ki ƙwatar wa kanki 'yanci a gurin kishiyarki ba? Ummimi kenan, na san idan kina addu'a ba abin da zai gagare ki. Ta ce Ummimi kenan, har yanzu ke yarinya ce, ba za ki taɓa gane irin waɗannan matsalolin ba. Ɗa namiji sai a hankali. Da mijin zai kwatanta adalci a tsakaninmu, to ni kuma da zan iya ƙwatar wa kaina ‘yanci a wajen kishiya. To ya riga ya fifita kishiyar a kaina, abin har ya kai yana duka na. Ga horon yunwa ne da ‘ya'yana. Ina zan iya da irin wannan zaman? Na fi so na zauna tare da ‘ya'yana, don na san duk duniya ba ni da waɗanda suka fi su. Ummimi ta ce haka ne Anti Mariya. A gefe guda kuwa Hajiya Yalwa ta riƙe amanar Mariya na ‘ya'yanta saboda yadda take tausaya wa Mariya da halin da ta tsinci kanta a ciki. Hajiya Yalwa tana kula da yaran nan iya iyawarta don ta ce ɗa na kowa ne. Tana ba su abinci mai kyau su ci su ƙoshi su je makaranta, kullum motar makaranta tana ɗaukan su ta dawo da su. In suka shiga gida to ba su fitowa, sai dai su yi wasan su a gidan. Da azahar almajirinta zai kai su islamiya, idan wankin su ya taru ta sa ya wanke musu. Duk yawon da Saminu yake, Allah bai sa ya taɓa tuntuɓar gidan Hajiya Yalwa ba, domin shi yana ganin bai ba ta damar hulɗa da kowa ba bare ta yi sabo da wasu, kuma shi hankalinsa da tunaninsa ya fi bashi cewa suna gidan yaran gidan marayu tare da Mariya.
Mama Shugaba tana aikawa Hajiya Yalwa ɗanyen abinci da sabulun wanka da na wanki da kuɗin wanki saboda su Imam. Hajiya Yalwa ta ce mama ta daina, babu komai. Ita saboda Allah ta riƙe yaran nan, kuma a gun Allah take neman ladanta. Mama ta ce ai ta san da haka, ai wannan tallafi ne daga gwamnati take kawowa ma da kuma masu kuɗi da suke bayarwa yaran nan idan sun shigo daga ciki, tunda ubansu ya kasa kulawa da su. Saminu ya samu kwanciyar hankali kaɗan ganin Mariya da ‘yar nata suna nan, duk da dai bai gansu ba, amma dai ya san suna nan. Ya koma garin ne yana karɓar rubutu da magani, wadda shi kansa a yanzu yana jin daɗin jikinsa kamar ba shi ba. Matansa kuwa ya fita daga sabgarta tunda babu ruwanta da abincin shi ko kulawa da shi, bare kuma ta same shi a shimfiɗa. Idan ya yi magana sai ta ce tabɗe, ya za ta yi da 'ya'yanta. Gida kuwa ya zama kamar bola. Yau ma a gajiye ya shigo gidan, takaici ne ya ishe shi ganin yadda gidan yake kamar ana zuba masa bolar unguwa. Ya kwala mata kira ta fito ya ce, ke wace irin dabba ce, wace irin wawuyar mace ce, dabbar mace ce, yanzu ki kalli gidan nan kamar bola, ke baki iya shara ba ne bare ki gyara gida, ki dubi gidan nan, dubi jikinki, sai ka ce wata jaka wadda aka kwato ta daga bakin kura. Ta riƙe ƙugu tana girgiza kai tare da cewar malam saurara, kada ka kuskura ka kira ni jaka ko dabba. Idan ka saba zagin waccan matar ka mara galihu ka ci mutuncinta, ka zage ta ka dake ta ta yi haƙuri, haƙurin dole, don babu yadda za ta yi, ba ta da galihu ne, ba ta da wadda za ta gaya wa ya ɗauka mata mataki ko? To wallahi ni ka kiyaye ni, ni ba baiwarka ba ce, kuma ba jaka ba ce da zan zauna ina fama da maka aikin gida. Kana da hali ba za ka ɗauko mai aiki ba, sai ni zan yi. Da me zan ji? Da aikin gidanka ko da kula da 'ya'yana? Ba zan iya maka bauta ba. Oho, shikenan. Haka kika ce? Kuma a haka kike so ki kora min mata, ki korar min matata da 'ya'yana, za ki bar min gidana ya lalace? A'a, to ko ma me matsalarka, kuma ma me amfaninta? Dama ai ita ka haka ka ajiye ta, ni kuwa ka san na fi ƙarfin hakan. Ya gyaɗa kai kawai ya wuce ya rabu da ita, ya buɗe ɗakin Mariya ya shiga fes-fes da shi, sai ‘yar ƙura da ya zagaye ya zage ya share ɗakin ya goge ya gyara ko'ina, ya shiga ya wanka ya shirya.